Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi bayani ne akan wasu, wato wata matsala mai mahimmanci ga addini ga kuma lafiya. Na farko za mu fara yin bayani akan hukuncinta a lafiyance kamar yadda malaman kiwon lafiya suka ba da sanarwa, sannan kuma za mu zo za mu ba da wato bayaninta a addinance kamar yadda malaman addini suka ba da fatawa a kai. Wannan matsala ita ce matsala akan haɗiya ko shan ruwan maniyyi na ɗan adam. So da yawa ana tambayar likitoci cewa wai menene amfani ko kuma illa ta haɗiyar ruwan maniyyi na ɗan adam. So haka malaman lafiya sun yi bincike akan ruwan maniyyi, sun ga wa'inne sinadarai ne a ciki, kuma wa'innan sinadaran da suke ciki masu kariya ne ko ƙara haɓaka lafiyar ɗan adam ko kuma masu naƙastarwa ne da kuma illata lafiyar ɗan adam. So haka abin da suka gano cewa na daga sinadaran da suka gano suna ciki sinadarai ne wa'inda suke ƙara wa ɗan adam lafiya da kwanciyar hankali gabaki ɗaya. Sun ce lallai maniyyi, shan ruwan maniyyi yana haɓaka lafiyar ɗan adam ta wasu ɓangarori kamar haka. Na farko, yana ƙara wa ɗan adam kiwon lafiyarsa. Sannan na biyu, yana maganin hawan jini, yawan shansa yana maganin hawan jini. Sannan na uku, sun ce yana maganin damuwa. Mutumin da yake cikin cutar damuwa, ana ce masa wannan depression kenan, to sun ce yawan shan ruwan maniyyi yana maganinta. Sannan mutumin da yake da saurin fushi, zafin zuciya, shi ma yawan shan ruwan maniyyi sun ce yana yi masa maganin wannan cuta ya zamanto cewa tana yin ƙasa. Sannan daɗin daɗawa dai sun ƙara cewa kwankwaɗar shi wannan ruwa na maniyyi wai yana ƙara fatar ɗan adam lafiya, musamman ma idan ya zamanto cewa an kuma shafa a wajen, zai magani kamar irin su ƙuraje da sauransu. Sannan shan ruwan maniyyi sun ce yana sa nauyin bacci. Idan mutum yana da wato cuta ta rashin yin bacci sosai da abin da sauransu, kenan idan mutum yana sha zai samu bacci mai nauyi, wanda kuma bacci mai nauyi alama ce ta kwanciyar hankali da nutsuwa da kuma samun isasshen hutu, yana ba da isasshen hutu ga lafiya ta ɗan adam. Sannan abu na ƙarshe, sun ce a cikin dai shi maniyyi da akwai wasu sinadarai waɗanda suke ƙara wa ɗan adam ƙiba. To kenan idan ana shan sa zai iya yiwuwa wanda yake shan sa ya ga yana ƙara yin ƙiba. Wannan a ɓangaren amfaninsa ga lafiyar ɗan adam kenan. Haɗari kuma da shi kuma shan ruwan maniyyi yake kawowa ga lafiyar ɗan adam shine ya danganta ta fuska ɗaya, ta fuskar wanda za a sha wannan ruwa nasa. Idan mutum ne lafiyayye salimi, to shi kenan babu wani matsala, sai ma wa'incan alfanu da aka faɗa. Idan kuma ya zamanto cewa mutum ne wanda yake da wata cuta, da yake ɗauke da wata cuta a cikin jikinsa, misali kamar wanda yake da cutar sanyi ta gonorrhea misali, to wannan idan aka sha nasa, wanda ya sha wannan ruwa lallai zai iya yiwuwa ya kamu da wannan cuta ta sanyin gonorrhea. Hakanan kamar misalin cutar HIV, ƙanjamau muke cewa da Hausa kenan, wanda yake ɗauke da wannan cuta idan aka sha ruwan nan nasa zai iya yiwuwa za a kamu da wannan cuta. Wannan shine ɓangare na likitoci da suka yi, masu kiwon lafiya da suka yi bincike suka gano wannan amfani da kuma wannan rashin amfani. To sai kuma wani abu mai mahimmanci guda ɗaya wanda ya kamata a ce mu ma mu ƙara mu tambayi kanmu shine a fuskar addini, a matsayinmu na mu musulmai, shin mun san meye hukuncin shansa a addinin musulunci? Abin da nake nufi da hukuncin shansa shine mai dai Alari ya gaya mana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmallahi fihi. Bai halatta ga mutum musulmi ba, wato haramun ne ga mutum musulmi ya aikata wani aiki har sai ya san me hukuncin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya saukar akan wannan aikin. Abun nan wajibi ne, ko abun nan haramun ne, ko abun nan mustahabbi ne, ko abun nan ja'izi ne, halak ne kawai ka yi banza bari banza ake cewa in ji Hausawa, ko kuma a'a makruhi ne, abu ne da ba a son a yi shi amma in ka yi shi ba komai. To wannan duk wani musulmi abin da zai kamata bayan ya san wannan amfani na lafiyance, ya kamata, ko in ce ma ya zama dole a kansa lallai ya san amfaninsa ga lafiya, ga a addinance kai, ya san menene hukuncinsa a addinance. To shi ma wannan malamanmu na addini ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun ba mu hukunci, sun yi fatawa na hukuncin shan wannan ruwa. Abin da muka sani shine a manyan malamai na addini shine kamar ɓangaren mazhabobi guda huɗun nan.
Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya da Hanafiya. To dukkansu wa'innan ɓangarori na wato mazhabobi na addinin Musulunci, kowane ɓangare ya ba da tasa fatawar akan halacci ko kuma haramcin shan ruwa na maniyyi. Shine wato sun yi ittifaƙi ga baki ɗaya, malamai sun yi ittifaƙi akan cewa shan ruwan maniyyi haramun ne, ya haramta. Sai dai cewa kuma wajen kafa hujjar haramcin nasa shine aka samu wato bambanci. Wasu sun kafa hujja ne akan cewa ai shi maniyyi ai najasa ne. Wannan kuwa shine mazhabar jamhuri na malamai. Shine kamar idan na ce jamhurin malamai, shine ɓangaren Malikiya suna ganin cewa maniyyi haram najasa ne. Haka ɓangaren Hanafiya suna ganin cewa maniyyi najasa ne. Sannan wani ɓangare daga cikin wato mazhabar Hanbaliya, wato Ahmad bin Hanbal, shi ma suna ganin cewa shi wannan maniyyi najasa ne. To saboda haka wannan ɓangare guda uku suna ganin cewa haramun ne ɗan adam ya sha maniyyi. Saboda me? Saboda najasa ne. Kuma wannan abu ne sananne a addini cewa ita najasa amfani da ita ma haramun ne, ballantana har ya kai ga shanta. Kamar misali shafa najasa don wai maganin wani ciwo haramun ne. To ina ga kuma a ce shansa za a yi zuwa ciki, ko da niyyar inganta lafiya ko ma da wata niyya ta daban, baya halatta. Saboda haka illar haramtawa da suka ce haramun ne, suka ba da fatawar haramun ne, shine na cewa najasa ne, shi kuma najasa haramun ne isti'malinta, amfani da najasa. To sai kuma mazhaba guda ɗaya, su ne waɗanda suke ganin cewa shi maniyyi ba najasa ba ne ba, abu ne mai tsarki. Abu ne mai tsarki. Saboda haka idan ya taɓa ma riganka ko kayanka ko jikinka, yana da tsarki, bai zama lallai dole sai ka wanke shi kafin ka yi ibada ba. To amma duk da haka su ma dai da suke ganin cewa maniyyi abu ne mai tsarki, su ma sun tafi akan cewa to kuma haɗiyar ruwan maniyyi haramun ne. Su ma ga hujjarsu, su ne Shafi'iyya, mazhabar Imamu Shafi'i. Su ma kuma sai suka buga hujjarsu kamar haka. Ya zo a cikin wani littafi Al-Majmu' na wani babban malamin addinin Musulunci daga ɓangaren mazhabar Shafi'iyya, shine Imamun Nawawi. A cikin wannan littafin nasa Al-Majmu' ya zo da wata tambaya na cewa hal yahillu aklul maniyyi tahir, shin yanzu ya halatta a sha ruwan maniyyi tunda cewa shi maniyyi mai tsarki ne? Saboda haka a cikin wannan bayani sai ke cewa wasahihu, wato ingantacciyar magana kuma almashhuru wadda aka fi sani, shine bai halatta ba, bai halatta ga mutum ya sha ruwan mani ba, li'annahu mustakhbath, domin cewa shi mani ƙazanta ne. Saboda haka shi ko ƙazanta, Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana cewa wa yuharrimu alaihimul kaba'ith a cikin Alƙur'ani a Suratul A'raf aya ta 157. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce ya haramta mana ƙazanta. Saboda haka ƙazanta zai iya yiwuwa abin da yake na haram ne, zai iya yiwuwa kuma abin da kawai hankali na ɗan adam da ɗabi'a salimiya ta ɗan adam take ganin cewa ƙazanta ne. Saboda haka maniyyi ƙazanta ne. Saboda haka su suka kafa hujja da wannan aya na cewa to lallai shan kuwa maniyyi ya zamanto ƙazanta. Shan ƙazanta kuwa ya zamanto abu ne na haramun. Dogaro ga wannan aya ta Alƙur'ani mai girma. Saboda haka ta nan za mu iya rufe zance mu ce gabaki ɗaya malamai na addinin Musulunci sun yi ittifaƙi akan cewa shan ruwan maniyyi haramun ne. Saboda haka idan ma mutum yana yi sai ya guji wannan ta'ada, ba halak bace ba a cikin addinin Musulunci. Bayan haka wannan 'yan uwa a yi mana subscribing a wannan channel tamu, insha Allahu za a ci gaba da jin amsoshi da kuma wato bayanai kala-kala akan wasu tambayoyi da suka shafi addinin Musulunci da mu'amalar rayuwa da auratayya da sauransu. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.